Mun taɓa misalin Mahmud Gumi a nan. Nasiru Kabara ya taso daga Kano zai zo Kaduna wata hidima. A Rigacikun Mahmudu Gumi ya jira shi.
Ya jira.
Kaga ba ma telefon a lokaci.
Babu.
A baka san ko awa nawa yayi ba ko?
Ban sani ba.
Yawwa. Kuma ai shi ma da ya tashi ya bar gidan shi zai je Rigacikun, ya san irin jiran da zai yi. Ai sai ya ga motansu.
Eh, gaskiya. Subhanallah.
Ya tsaya ya jira shi. Ba ra'ayinsu ɗaya ne?
A'a.
Ba ra'ayinsu ba ɗaya ba ne. Ya jira shi. Malam na zuwa ya tsaya suka gaisa. Inda ya je gidan Mahmudu Gumi nan ya ci abinci, bai ma je masaukin shi ba. Gidan Mahmudu Gumi ya je. Kuma sun kai wani lokaci suna magana akan musulunci. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ba lallai ba ne sun yarda da juna ga abubuwan da suka tattauna. Ka gani ko? Da zai koma, sai da Mahmudu Gumi ya raka shi zuwa wannan inda ya jira shi. Ya kawo kyauta ya bashi, ya girmama shi. Kaga malamai haka suke abubuwansu. Amma yanzu akwai malamanmu da suke zagin juna ma sun ƙi su haɗu. Ba za su ma kuma yarda su haɗu ba.
Ya hayyu ya
In wani ya ga wani ko a mota ne, ba zai ɗaga mashi hannu ba. Kuma wai haka musulunci ake son ya rinjayi a sauran aƙidu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga albarkar mu ta ragu.
La ilaha illallah.